Taɓarɓarewar tsaro a Arewa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Malam Nuhu Ribadu. Daga Bashir Yahuza Malumfashi. Zuwa ga mai girma Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, NSA, fadar shugaban ƙasa, babban birnin tarayya Abuja. Yallaɓai Malam Nuhu Ribadu, ina rubuto maka wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ba domin rashin kunya ko tozarci ba, amma saboda girman matsalolin da ke uzurawa zuciyata tare da damuwa. Damuwa game da yankinmu na Arewa, damuwa game da ƙasarmu, da kuma damuwa game da kai kanka da mutuncinka da tarihin da ka daɗe kana ta ginawa a rayuwarka. Wannan wasiƙa ita ce ta uku da nake rubutowa domin tunatar da kai irin ƙimarka da martabarka a jiya da yadda kake a yanzu, da kuma irin tarihin da al'umma ke tsammanin za ka bari domin gobe. Bari mu waiwayi tarihi. Ya Malam Ribadu, muna nan muna tuna yadda ka jagoranci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, EFCC, a lokacin da Najeriya ke cikin duhu. Ka kasance tamkar zaki mai gurnani, mai fatattakar azzaluman 'yan siyasa da suka ƙazanta ƙasa da almundahana da cin hanci da rashawa. Ka fuskanci azzalumai kai tsaye, ka tona asirin muggan masu mulki da 'yan siyasa da gurɓatattun jami'an tsaro da maha'intan 'yan kasuwa, wasu ma ka yi nasarar hukunta su a shari'a. Ka samu goyon baya da amsuwa daga talakawa, kamar kuma yadda ka samu suna da girmamawa daga manya da ƙananan ƙasashen waje. Ɗan adam tara yake bai cika goma ba, kai ma mai kasawa ne, amma jarumtakarka da ta zamo haske ga miliyoyin mutane. Sai dai kuma kash, yanzu wannan haske na ƙwazonka da aka sani a baya yana dusashewa, ba saboda gazawar kai karan kanka ba, amma saboda muna jin tsoron cewa yanzu kana shayin ɗaukar matakan da suka dace, kana dusashe murya a inda ake buƙatar jin gurnanin muryar taka. Wannan kuwa yana faruwa ne saboda wasu daga cikin 'yan siyasar da ka taɓa yaƙi da su har ka taɓa gurfanar da su a kotu, yanzu sun zamo abokanka a cikin gwamnati. Al'amuran tsaro sun taɓarɓare, ana zubar da jini, Arewa na cikin ƙunci. Yau da kullum rashin tsaro ya mamaye arewacin Najeriya. 'Yan bindiga suna kashe mutane, suna sace su, suna karɓar kuɗin fansa da ƙarfi da yaji. Suna tagayyar iyalai a Katsina da Zamfara da Neja da sauran jihohi daban-daban. Dubban al'umma sun koma 'yan gudun hijira a cikin ƙasarsu. Ana sace yara a makarantu, ana kashe manoma a gonakinsu, 'yan ta'adda suna ƙaƙaba wa ƙauyuka haraji, al'umma suna kwana cikin fargaba, kullum suna cikin zulumin abin da kaje ya zo gobe na firgici da tashin hankali. Ya mai girma NSA, bari in tunatar da kai cewa wannan fa ba ayyukan ƙananan 'yan daba ba ne, kuma ba na 'yan tawaye ne kawai ba. Wannan aika-aikar ƙasurguman 'yan ta'adda ne na gaske, kuma suna yankan ƙauna da uzura al'ummar yankunan da kai da ni muka fito, wato Arewa. An yi biris da jami'an tsaro, ya mai girma Nuhu Ribadu, a halin da ake ciki, tabbatattun alamu da shaidu suna bayyana cewa hukumomin tsaro kamar sun gaji. Abin takaici, wasunsu ma ba su da kayan aiki kuma sun rasa ƙwarin gwiwa. Ana tura sojoji da 'yan sanda zuwa fagen fama da tsofaffin makamai, Yayin da 'yan bindigar da suke fafatawa da su suna amfani da manyan bindigogi da hatta jiragen drones. Wannan tabbas ne kuma zahiri, ana ganin yadda 'yan bindiga suke yawo yadda suka ga dama, suna amfani da kayan sadarwa na zamani kamar wayoyin Android da intanet, kuma suna sha'aninsu da bushasha a kafafen sada zumunta na zamani. Shin yallaɓai, wa menene dalilin da ke hana a bibiye su zuwa mafakarsu domin yaƙarsu? Hukumomin leƙen asiri suna ikirarin cewa suna aiki, amma me yasa waɗannan 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka, suna sharafinsu a dazukan da aka san su da daɗewa? Sai dai kuma yallaɓai NSA, ga wani abin mamaki. Me yasa idan wani talaka ya yi rubutu a Facebook ko Twitter yana sukar ɗan siyasa ko saraki, ake iya zaƙulo shi ko ina yake a yi ram da shi cikin ƙanƙanin lokaci? Ba za mu manta da abin da ya faru kwanan nan da wani saurayi a Kano da ake wa laƙabi da Sultan ba, wanda aka cafke shi cikin hanzari saboda zargin wai ya tozarta manya a social media. Tambaya anan ita ce, me yasa ba za a yi amfani da irin wannan fasaha wajen bin diddigin 'yan ta'adda masu sacewa, kashewa da tozarta mutane suna karɓar kuɗin fansa ba? Kira na musamman ga Malam Nuhu Ribadu. Ya NSA, ka sani fa, kai fa ba tsuran mutum kawai ba ne, kai tambari ne mai amo, jagora abin koyi na hakika. Har yanzu muna daraja ka saboda irin rawar da ka taka a EFCC. Wannan ne yasa muke kiran ka a yau, ba kawai a matsayin NSA ba, amma a matsayin Nuhu Ribadu, jarumin mutumin nan da ya taɓa fatattakar tawagar maha'inta, mahandama kuma mawawura dukiyar al'umma. Har yanzu muna kallon ka a matsayin kai baka san tsoro ko ja da baya ga azzalumai ba. Wannan shine lokacinka na biyu da Allah ya ƙara sahale maka. Dole ne ka tashi tsaye, dole ka sake buɗe mai murya irin wacce muka san ka da ita a baya. Tarihi na kallon ka. Al'ummar Arewa suna zubar da hawaye, mutane suna mutuwa saboda gazawar tsaro, jinin 'yan ƙasa yana kwarara. Mutanen da suka san ka a baya suke yaba wa ƙwazonka da gaskiyarka, waɗanda ka suka taɓa yarda da kai a yau sun fara sanya shakku a kanka. Har yanzu kana da damar canja taku. Yallaɓai NSA, ka yi amfani da ofishinka da iliminka da ƙwarewarka wajen ɗaukar matakan da suka dace. Ya kamata ka kafa wa shugabannin tsaro ƙahon zuƙa, ka dage sosai wajen amfani da na'urorin leƙen asiri na zamani da fasahar zamani. Ka tabbatar jami'an tsaro sun samu kyautatawar da ta kamace su, yadda za su zama cikin kishi da shirin kare lafiya da dukiyar ƙasa, ba kawai yadda suke biyayya da kare shugaban ƙasa da sauran 'yan siyasa ba. Ya NSA, ka ƙara ƙoƙari da azama fiye da yadda ka yi a shekarun baya lokacin da ka shugabanci EFCC. Yanzu ne al'umma ke ƙishirwar aikinka, suke buƙatar ganin sawun ofishinka na NSA. Lallai Arewa ba za ta kunyata ba a hannun wasu tsirarun 'yan ta'adda. Najeriya ba za ta tozarta ba, ba za ta gaza ba. Wannan shine ƙalubalen da ke gabanka da ofishinka. Muna roƙon Allah ya ƙarfafe ka, ya baka hikima da fasahar ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen matsalolin tsaron da ke damun yankinmu na Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Amin summa amin. Naka da girmamawa, Bashir Yahuza Malumfashi, marubuci, sha'iri kuma editan mujallar Taskar Gizago Online, Abuja,